Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan sabon bidiyon. A ci gaba da kawo muku muhimman application da wannan channel ta Mubaraki TV take. A yau mun zo muku da wani application guda ɗaya wanda yana da matuƙar kyau, yana da matuƙar ƙayatarwa. A wasu lokutan mukan koya wasu abubuwa daban-daban ko kuma mukan koya wasu application daban-daban wanda zaka ga dan uwa idan ya koyi wannan application din, kafin ya je ya kwatanta shi a cikin wayarsa, ta iya yiwuwa ya manta ko kuma ya yi mistake. Wani lokacin sai kaga sai mutum ya je ya kalla, ya kalli bidiyon, ya kalli bidiyon, ya kalle shi sama da sau ɗaya, sannan yake iya zuwa ya kwatanta. Wannan abun wani lokacin yana da ɗan wahala, yana da ɗan wahalarwa, ko mu kanmu yana wahalar da mu. A don haka a wannan bidiyon muka zo maka da wani application tamkar YouTube, amma ne shi kana kallon abin da aka koya maka sannan kana kwatanta shi a lokaci ɗaya. Wani lokacin ma za ka iya kunna bidiyon ka a cikin YouTube kana kallo, sannan kana amsa sakonninka na WhatsApp ko Facebook ko wani abu. A kwanakin baya mun koya application ɗin editing. A don haka za ka iya amfani da wannan application ɗin wajen ɗabbaka ko kuma wajen kwatanta wannan abin da muka koya na editing. Ana nuna maka kayi kaza, kana kallo kana kwatantawa, kana kalla kana kwatantawa, ba tare da ka fita daga cikin YouTube ɗinka ba ko kuma makamancin haka. Na san cikin bayani na ba lallai ka fahimta ba, ka biyo mu sannu a hankali cikin wannan application ɗin don ganin cikakken yadda ake amfani da shi, wanda ina da tabbacin da sai ya burge ka ka ɗauko wannan application ɗin. Kai ba iya kai ba, har sai ka ɗauko ka nuna wa abokanka, ka tura wa ƙawayenka da abokanka da kowa da kowa wannan application ɗin, ka kwatanta shi, ka yi amfani da shi cikin sauƙi. Kafin mu shiga cikin bidiyon magadangadan, ɗan uwa, idan kana so ka ɗauko wannan application ɗin kai tsaye zaka danna kamar haka, zaka ga wani shuɗi shuɗin link, kana dannawa kai tsaye zai kai ka inda zaka ɗauko wannan application ɗin, ko kuma ka zo ƙasan comment na farko, da zaran ka danna kamar haka ba tare da ɓata lokaci ba zai kai ka shafin da zaka ga bayanin wannan application ɗin da yaren Hausa. Bayan ka karanta bayanin wannan application ɗin, idan ka zo ƙasa zaka ga wani waje an rubuta "danna nan". Kana dannawa ba tare da ɓata lokaci ba zai maka installing wannan application ɗin a cikin wayarka. Bayan ka soke wannan application ɗin, kai tsaye zai kai ka cikin YouTube domin ganin dukkan bidiyoyin da kake son ka danna ka kalla. Kana kallon application ɗin sannan kuma ka buɗe cikin application ɗin da kake so ka koya aikace. Na san ɗan uwa zai ce wannan magana taka ba lallai na gane ta ba, ka bi ni a hankali domin ganin yadda nake nufi. Misali, kwanaki mun yi bayani kan wani application na editing. Misali, idan ka danna shi kamar haka, kana so ka koyi editing, misali idan ka danna wannan application ɗin sannan kana so ka buɗe wancan application ɗin mai suna VN, kawai kana zuwa kan wayarka ga application ɗin kamar haka. Idan ka buɗe shi, kana kallon wannan bidiyon da muka saka a cikin YouTube, sannan kuma kana kwatanta abin da ake yi a wannan application ɗin ba tare da sai ka je YouTube ka gano ba, ka dawo nan ka abin da. Haka wannan application ɗin zai baka dama ka buɗe wasu application da yawa a cikin wayarka, sannan kuma kana kalla kana kwatanta abin da za a. Misali, wannan bidiyon gashi nan yana tafiya a nan wajen, gashi ana kwatantawa. Ba iya wannan bidiyon kaɗai ba, duk wani bidiyo da kake so kai. Sannan kuma ba wai iya bidiyo ɗin editing ba. Misali, idan kana so ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, kana so ka tura sako, kuma kana cikin YouTube baka so ka fitar, da iya yiwuwa kana kallon wani abu mai matuƙar kyau a cikin YouTube yana burge ka, baka so ka fita, kawai zaka zo nan wajen ka rubuta saƙon duk da kake so ka tura wa wannan bawan Allah. Kana tura masa kamar haka, za ka yi back. Idan story ma kake so ka kalla, kai ko me kake so ka yi, za ka iya dawowa daga bisani ka ci gaba da kallon abin da kake wato a cikin YouTube ɗinka. Sannan misali, idan kana so ka fita daga cikin wannan application ɗin baki ɗaya, ga wata alama nan ta ja, ko kuma kana so ka ƙaro masa girma, ga wata alama ta kore, kana dannawa zaka ga ya cika maka screen ɗinka baki ɗaya. Idan kuma fita kake so kai daga cikin wannan application ɗin, wannan alama ta ja kana dannawa zai kawo maka reload, zai kawo maka close. Kana danna close zai fitar da kai daga cikin wannan application ɗin baki ɗaya. Na san wannan application ɗin zai matuƙar burge yan uwa, a dan haka a ji a ɗauko wannan application ɗin domin gwangwajewa. Duka duka a nan bidiyon namu zai da tsaya. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna mana alamar like, daga bisani kai mana share domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.